Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da ƙudurin neman tsawaita wa'adin shugaban ƙasa. Taron makamashin hydrocarbon zai bai Najeriya damar samun ƙarin kuɗaɗen shiga. Ƙungiyar Shekarau ta yunƙuro domin dawo da mulkin Najeriya a arewacin ƙasar. Dokar harajin Tinubu zai illata arewacin Najeriya. Da ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewa Rasha ta sayarwa Koriya ta Arewa da ɗanyen mai har ganga miliyan 1. To jama'a masu saurare, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran duniya daga nan Kaftan TV. Yanzu kuma sai ku gyara zama don jin cikakkun labaran tare da ni Rabi'u Mahmud. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da ƙudurin dokar da ke neman bayar da damar wa'adin shekaru 6 akan mulki ga shugaban ƙasa da gwamnoni. Ƙudurin dokar, wanda 'yan majalisu 34 suka gabatar da shi, ya buƙaci da a gudanar da zaɓukan gwamnoni da na shugaban ƙasa a rana guda. Ƙudurin an sake gabatar da shi ne domin shiga karatu na biyu, wanda ɗan majalisar Imo wato Ugo Chinyere ya gabatar a zauren majalisar. Lokacin da shugaban majalisar Abbas Tajuddin ya gabatar da sunan ƙudirin, 'yan majalisar sun yi ta ihun ba sa so. Daga bisani shugaban majalisar ya bayyana cewa an yi watsi da wannan ƙudiri da ya gaza samun goyon bayan mafiya rinjaye, wato ya gaza samun goyon bayan mafiya rinjaye na 'yan majalisar, wanda ya tsallake karatu na farko. Wato a yayin da duniya ke karkata ga tsarin wato tsaftataccen makamashi sakamakon kiraye-kirayen ƙwararru a fannin, gwamnatin tarayyar Najeriya ta hannun ma'aikatar albarkatun man fetur tare da haɗin gwiwar gidauniyar Fosria mai rajin neman ɗorewar tallafin kamfanoni ga al'umma ta Afirka za ta ƙarfi bakuncin taron ƙasa da ƙasa na makamashin hydrogen na farko daga ranar Talata 26 ga watan Alhamis zuwa 26 ga wannan wata zuwa ranar Alhamis 28 ga watan na Nuwamba a bana a ɗakin taron fadar shugaban ƙasa a Aso Villa. An tsara gagarumin taron mai taken "Gina tattalin arzikin hydrogen ga Nigeria", da zimmar inganta albarkatun hydrogen a matsayin tushen samar da makamashi mai tsafta mai ɗimbin yawa don rage fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli, inganta makamashi, samar da ayyukan yi da kuma bunƙasa ci gaban tattalin arziki. A daidai lokacin da ƙasashen duniya ke gangamin komawa ga tsarin tsaftataccen makamashi. Tuni dai masana da masu fafutukar Najeriya ta karkata zuwa ga fannin tsaftataccen makamashi suka fara cewa taron makamashi na hydrocarbon zai haɗa kan masu zuba jari na cikin gida da waje, kana zai taimaka wa ƙasar samun ƙarin kuɗaɗen shiga. A yayin taron, tattaunawar za ta mayar da hankali kan batutuwa masu mahimmanci, wato ciki har da samar da makamashin hydrogen da ma zuba jari, ci gaban harkar wato rarraba makamashi, haɓaka ababen more rayuwa da buɗe hanyoyin hydrogen na Najeriya, wanda Najeriya za ta sami kuɗaɗen shiga a fannin makamashin hydrogen. An kuma sa ran taron zai kawo wani gagarumin sauyi a fannin makamashi a Najeriya. A wani labarin kuma, Jama'at Nasril Islam wato ta ƙasa reshen jihar Yobe ta gudanar da wani taron ilmantar da limamai da malamai kan muhimmancin riƙo da sana'a da kuma dogaro da kai, Wanda yin hakan zai baiwa malaman damar gudanar da yin da'awa yadda ya kamata ba tare da jin shakka ba. To ga wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, da ci gaban rahoton.
Da yake nasa jawabi a wajen taron Jama'atu Nasril Islam da ta shirya wa limamai da malamai domin dogaro da kai da riko da sana'a, Ustaz Hudu Muhammad Yusuf, babban liman masallacin Juma'a na cibiyar yada addinin Musulunci a jihar Yobe, ya ce ya zama wajibi malami ya nemi abin yi domin dogaro da kansa.
Malam ya gaya mana cewa annabawa duka da ya lissafa, Annabi Nuhu kafinta ne ko ya yi sana'an jirgi, Annabi Idris tela ne, Annabi Dawuda makeri ne. Ƙarshe har ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mana manzo Allah ya yi kasuwanci. Duk nan mun karanta, tun muna yara ake gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kasuwanci a cikin dukiyar Khadija.
Da nasa ɓangaren, Ustaz Babagana Malam Kyari da kuma Malam Lawan Abba Shatima Nguru, ga yadda suke cewa.
Da yau yake faruwa a kofofin watsa labarai na zamani ko kuma yanan gizo, wanda gashi nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana sadaka ne maka da tsakanin mutane guda biyu, ba ma malamai ba, ba shehunan addini ba, ba shehunan ilimi ba, ba mahaddatan Alkur'ani ba, mutane guda biyu in ka shirya da tsakanin suka daidaita, suka fahimci juna, sadaka ne. Amma yau mu duba irin abin da yake faruwa tsakanin malumanmu.
To, sanin kowa ne, duk ƙasar nan kafin zuwan Turawa masarautu ne daban-daban daban-daban daban suke gudanar da mulkinsu, suke gudanar da al'umma, suka samu dukkan darajar da ya kamata su samu har zuwan Turawa suka zo. Shi ko Bature da ya zo ya san muhimmancinsu su waɗannan emirates ɗin, sai ya kawo wani abin da suke ce da shi indirect rule, wato ba mulki direct ba ne, indirect ne ta hannunsu. Kuma aka yi amfani da su sarakunan nan, dukkan nasarorin da aka samu na tafiyar da ƙasar nan ta hannunsu ne aka samu.
Farfesa Adam Muhammad Mustapha Jarkawi, malami a jami'ar jihar Yobe.
Tara su a yi musu bitoci, dan wani yana buƙatar a wayan masa da kai, baya buƙatar ka bashi jari, shi zai je ya nemo wa kansa mafita. Shawara kuma ga wannan babbar bakandamiyar ƙungiyar mu ta Musulunci, Jama'at Nasril Islam, Allah ya saka mata da alheri, ta ci gaba da step down, wato wakilanta na kasa.
Alhaji Sudani a masarautar Damaturu, Alhaji Bakar Kime, da ya wakilci mai martaba Sarkin Damaturu.
62 da kafuwan ita wannan Jama'atu Nasril Islam a faɗin Najeriya, ba don komi ba, don ta samu a samu haɗa kan musulmai ga baki ɗaya.
A gefe guda, Honorable Aji Salif Suleiman da ke zama sakataren Jama'atul Nasril Islam na jihar Yobe.
Muhimmanci shine a bawa malamai ilimi akan yadda za su dogara da kansu, su nemi sana'o'i, kamar yadda ya fito a hadisai da Kur'ani, an amince da waɗansu kasuwanci da Allah ya yarda da su kuma manzo Allah ya yarda da su. Kuma an sani, masu tarihi suna faɗa akwai sahabbai da annabawa wanda suke dogara da kansu, suna kasuwanci, kuma da haka suke ta yin aikin da'awa. To ana so malamai a jihar Yobe su zamanto masu dogaro da kansu, suna yin sana'a domin samu su iya yin da'awa yadda ya kamata.
Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Majalisar Wakilan Najeriya ta bayar da shawarar ƙayyade naira biliyan 500 a matsayin jari mafi ƙanƙanta da kamfanoni 11 da ke rarraba wutar lantarki na ƙasar, wato discos, za su mallaka, muddin suna son ci gaba da gudanar da wannan harka. Hakan ya biyo bayan damuwar da ake ta nunawa cewa kamfanonin rarraba wutar lantarki suna fama da ƙarancin kuɗin aiwatar da ayyukansu yadda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu har a ci riba da ta kamata. Saboda haka majalisar ta ƙarfafa cewa wajibi ne kamfanonin raba wutar lantarki na Najeriya su ƙara jarinsu da akalla naira biliyan 500, musamman harkar wutar lantarki. Wato masana harkar wutar lantarki kuwa irin su Injiniya Ɗanliti Inusa suna ganin cewa shawara ce da ta dace.
A halin yanzu su kamfanonin mafi yawansu suna da matsaloli waɗanda yake ya kamata a gyara su saboda a samar da wuta wato yadda ya kamata ga al'umma. Akwai buƙatar ƙara yawan na'urar rarraba wutar lantarkin, wato transformer, a wasu wurare da yawa. Sannan shi kan shi layin da ke wayar da, wato layin da yake bayar da wutar lantarkin, ya kamata a ƙara yawansa. Sannan akwai maganar wadata jama'a da mitoci. Injiniya Ɗanladi Inusa ya ce fa'idar gwaɓaɓa jarin kamfanonin, wato fa'idar gwaɓaɓa jarin kamfanonin raba wutar lantarkin ba kaɗan ba ce. A gana ganin idan har aka inganta harkar wutar lantarki a Najeriya, hakan zai taimaka wa al'umma ta fuskar bunƙasa masana'antu da samar da ayyukan yi da kusanci da lafiya, wato da kasuwanci da kuma lafiya da ilimi da dai sauransu, al'amarin da jama'ar ƙasar ke ƙishirwar gani a ƙas. Majalisar Dattawa ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya kori Ɗanladi Umar daga mukaminsa na shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata ta CCT. A buƙatar ta biyo bayan zargin almundahana da rashin ɗa'a. Majalisar Dattijai ta amince da ƙudurinta ne yayin zaman majalisar bayan da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya kaɗa ƙuri'a kuma 'yan majalisar suka goyi baya. An ɗauki wannan ƙuduri ne bisa tanadin sashen doka na 157 ɗaya cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ya nuna cewa kashi 2 cikin 3 na 'yan majalisar dattawa na iya ba shugaban ƙasa shawara kan ya tsige shugaban kotun ɗa'ar ma'aikatar. Shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa Opeyemi Bamidele shine ya ɗauki nauyin ƙudurin neman a tsige shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata daga mukaminsa, inda Bamidele mai wakiltar mazaɓar Ekiti ta Tsakiya ya ce majalisar dattijai ta samu ƙorafe-ƙorafe da dama da kuma zarge-zargen cin hanci da rashawa da kuma rashin ɗa'a a kan shi Umar ɗin. Ya ce 'yan majalisar sun gayyaci Ɗanladi Umar domin yi masa tambayoyi, amma ya ƙi bayyana, don haka ya buƙaci majalisar dattawa da ta yi amfani da ikonta na tsarin mulki kamar yadda sashen doka na 157 ɗaya cikin baka ya tanada, wato na tsige shi daga mukaminsa. Sanatoci 84 da suka hallara a zauren majalisar sun kada ƙuri'ar amincewa. Bayan ƙidayen ƙuri'un, Akpabio ya sanar da ƙudurin majalisar dattijai na neman tsige Ɗanladi Umar ɗin daga mukaminsa. Za a miƙa ƙudurin ne ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda zai yanke hukunci na ƙarshe kan lamarin. Sai dai ana sa ran shugaban ƙasar zai mutunta ƙudurin majalisar dattawa, saboda akwai yiwuwar shugaban majalisar ya tattauna batun da tawagar shugaban ƙasar gabanin zaman taron na ranar Laraba. Wato a wani ƙoƙari na samar da ababen more rayuwa, gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya ce idan aka gina sabbin babbar kotun jihar ta Gombe da majalisar dokokin jihar, gwamnatin za ta gina makarantar kwana da mata, wato za ta gina makarantar kwana na mata da asibiti a wuraren da za su baro, wato tsaffin matsugunan da za su baro kenan. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe Muhammad Ibrahim.
Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda ya sanar da hakan yayin da yake jawabi a wurin bikin aza tubalin katafaren gini da zai ƙunshi sashin zartarwa da sashin shari'a da kuma sashin majalisar dokoki na jiha da ake ce ma Three Arm Zone a turance, ya ce yin hakan zai ba da tudun dafawa ga jama'a, musamman mazauna yankin Bypass, inda za a gina makarantar kwana ta 'yan mata da kuma asibiti, domin ba su damar sanin cewa gwamnati tana damawa da su, kuma hakan zai samar musu da ƙarin ci gaba, lura da cewa a yanzu sashin na Bypass kullum Gombe ƙaura take yi zuwa wurin, kuma yankin yana ƙunshe da ɗimbin jama'a da suke buƙatar irin waɗannan ababe da za a samar domin inganta musu rayuwa.
Waɗancan guraren dama suna haɗe. To ina albishir wa al'umma cewa in Allah da in an gama suka dawo nan, to can kuma za mu mai da ɗaya boarding school na mata, 'Yan mata. Ɗaya kuma za mu mai da shi asibiti. Saboda yankin Gombe da ya shafi tsallaken bypass ɗin nan ne haka, yanzu in ka je gari ne guda har ka isa Yankari, har ka isa Kalfi. Ana ta daɗuwa, babu guraren da ake buƙata saboda makaranta ko asibiti, kuma ko guda ɗaya babu.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce akwai buƙatar kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi garan bawo a tsarin, wato ya yi garan bawo a tsarinsa domin tabbatar da ci gaba da dacewarsa a harkokin duniya. Shugaban, wanda ya nanata shirye-shiryen da Najeriya ke da ita na wakiltar Afirka a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, ya yi kira ga shugabannin ƙungiyar G20 da su amince nahiyar ta Afirka ta samu kujera, wato ta samu kujerar dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya yi wannan roƙon ne a taron koli na shugabannin ƙungiyar G20 karo na 19 a birnin Rio de Janeiro na ƙasar Brazil. Shugaban Tinubu ya ce ya kamata kwamitin tsaro wato ya faɗaɗa rukunin mambobi na dindindin na waɗanda ba na da ma na waɗanda ba na dindindin ba, don nuna bambance-bambancen duniya da yawan jama'a, domin Afirka ta cancanci a bata kujeran dindindin a Majalisar ta Ɗinkin Duniya. Sanarwar ta shugaban, wadda ministan harkokin waje Ambasada Yusuf Tuggar ya karanta a madadinsa, ta yi nuni da cewa ƙungiyar G20 wato a halin yanzu tana sanye da wani tsari na cibiyoyi na ƙasa da ƙasa masu sa ido da ke goyon bayan ra'ayin sauye-sauye a ɓangarori da yawa. Ya kuma yaba wa matakin da G20 ta ɗauka na baiwa ƙungiyar Tarayyar Afirka damar zama mamba na ta dindindin, da kuma wato da kuma yadda take gayyatar ƙasashen da za su shiga ƙungiyar. Shugaba Tinubu ya kuma yaba da kafa ƙungiyar ƙawance na yaƙi da yunwa da kuma fatara wanda shugaban ƙasar Brazil Luis Lula da Silva ke jagoranta, yana mai cewa ƙawancen na da matuƙar muhimmanci wajen yaƙi da yunwa da fatara a duniya. Sannan ya yaba da shirin tare da bayyana shi a matsayin matakin da ya dace don magance ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da duniya ke fuskanta. Shugaba Tinubu ya kwatanta wannan shiri na duniya da ɗaya daga cikin fannoni takwas da ya zayyana a birnin wato a bikin rantsar da shi a watanni 18 da suka wuce a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, inda ya bayyana aniyar Najeriya na ɗaukar kyawawan halaye na ƙasa da ƙasa don ciyar da tattalin arzikinta gaba. A nan kuma, a ranar Alhamis ne wata babbar kotun tarayya ta sanya ranar fara sauraron wata ƙara da wani lauya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ya shigar, inda yake ƙalubalantar matakin kama mabarata a Abuja, babban birnin ƙasar. Barista Abba Hikima, wani lauya mai zaman kansa a birnin Kano, ya shigar da ministan Abuja Nyesom Wike ƙara a gaban kotun ranar Laraba bisa zargin musgunawa mabarata da masu ƙananan sana'o'i a babban birnin ƙasar. A makon baya ne ministan na Abuja Nyesom Wike ya ƙaddamar da matakin kama mabarata waɗanda ya ce sun cika tituna a Abuja, har ma sun zama barazana ga tsaron birnin, kuma wato suna zubar da mutuncin Najeriya idan baƙi da ke ziyartar ƙasar. To amma Abba Hikima ya ce duk da cewa bara ba abun so ba ne, amma bai ji daɗin yadda kame ya rutsa da mutanen da ba mabarata ba. Lauyan ya kuma zargi masu kama mabaratan da kama mutane masu ƙananan sana'o'i da masu ƙaramin ƙarfi a babban birnin na tarayya Abuja. Abba ya ce wannan mataki da ministan ya ɗauka ya saba wa dokokin Najeriya, saboda yadda ya ce ana azabtar da su waɗanda aka kama a lokacin kamun da kuma inda ake ajiye su bayan kama su.
Wannan batun dai ya janyo saɓanin ra'ayi tsakanin lauyoyi da masana shari'a a faɗin ƙasar, inda wasu ke ganin matakin ministan na kan ƙa'ida, yayin da wasu kuma ke ganin matakin nasa ya saɓa wa doka. Barista Abba Hikima Fagge, wanda shine ya gabatar da ƙarar, ya ce abin da dokokin Najeriya suka haramta shine bara a kan tituna, amma a wannan umarni na ministan ana bin mutane har lungu da saƙuna ana kama su. Lauyan ya sake cewa sashe na 41 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bai kowane ɗan ƙasar dama wato nasu je duk inda suke so a faɗin ƙasar domin su zauna ba tare da izinin kowa ba. Haka kuma sashi na 35 na kundin wato dokar ya ce kowane ɗan Najeriya na da damar yin tafiyarsa in mutum ya ga dama ya yi tafiya a kan titi ko a wato ko ya kwana a kan titi, duk wannan ba laifi ba ne, in ji shi. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta sanar da ɗage babban taron shugabanninta a ƙasa, wato karo na 99 da ta shirya gudanarwa ranar 28 ga watan Nuwamban da muke ciki. Cikin wata sanarwa da babban sakataren jam'iyyar na ƙasa, Sanata Samuel Anyanwu, ya fitar ranar Alhamis, ya ce an ɗage taron shugabannin jam'iyyar karo na 99 saboda jana'izar mai ɗakin gwamnan jihar Akwa Ibom, wato Patience Umo Eno, da za a yi. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar ke samun saɓani da rikice-rikice tsakanin 'ya'yanta. Tun a baya da wata kotu ta sanar da cire shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata wato Iyorchia Ayu, a shekarar 2023, jam'iyyar ta sanar da naɗa Iliya Damagum a matsayin shugabanta na riko. To sai dai shi ma Damagum ɗin ya riƙa fuskantar suka daga wasu 'ya'yan jam'iyyar waɗanda suka riƙa kiraye-kirayen ya sauka daga mukaminsa na shugabanci ko kuma na mukaddashin shugaban jam'iyyar. A taron su karo na 98 da suka gudanar cikin watan Afrilu, shugabannin jam'iyyar sun amince da kafa kwamitocin sasanto da na labartawa da shirya tarukan jam'iyyar tun daga matakin mazaɓu zuwa matakin jihohi. A wani labarin kuma, babban hafsan hafsoshin Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, ya ce ya yi farin ciki da kamen da hukumomin Finland suka yi wa shugaban wato haramtacciyar ƙungiyar nan ta 'yan aware ta IPOB da take Najeriya, wato mai suna Simon Ekpa. Cikin wani sako da kakakin ma'aikata ta tsaron ƙasar, Manjo Janar Tukur Gusau, ya aike, ya ce babban hafsan tsaron ƙasar ya ce yana fatan kamen wato ya zama wani mataki na tisa ƙeyar Mr. Ekpa zuwa gida Najeriya don ya fuskanci shari'a. A ranar Alhamis ne hukumomin Finland suka kama Simon Ekpa tare da aika shi gidan yarin ƙasar bayan gurfanar da shi a kotu kan wato zargin tunzura mutane su aikata ayyukan ta'addanci. Kotun ta ce ta samu Simon Ekpa ne da laifin yada aƙidu na 'yan aware a kafar sada zumunta a ranar 23 ga watan Agusta na shekarar 2021 a birnin Lahti na ƙasar ta Finland. Sabuwar ƙungiyar tafiyar siyasa a Arewa ta League of North Democrats, wato LND, ta fara motsa shiyar gabanin zaɓen shugaban ƙasa a wato na 2027. Ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ta tuntuɓi shugabanni a Arewa, ciki har da manyan ƙungiyoyin kare wato muradun shiyar. A baya tsohon gwamnan Kano Ibrahim Shekarau ya kafa wata ƙungiyar rajin farfado da wato darajar arewacin Najeriya a siyasar ƙasar nan Gabanin zaɓen shekarar 2027, Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa jigajigan shiyar Arewa za su tattaru wuri guda domin tattauna wato hanyar samar da mafita daga yanayin da jama'a ke ciki a siyasance. A wani labarin kuma, a wani mataki na tafiya daidai da zamani, gwamnatin jihar Gombe tana zamanantar da kafafen yada labaru na jihar da ake cewa GMC. Ga dai rahoton daga wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Kafar labaru ta GMC dai, wato Gombe Media Corporation a turance, mallaki ce na gwamnatin jihar Gombe da ta ƙunshi sashen rediyo da talabijin da a baya take gudanar da ayyukanta da kayan aiki irin na dauri, amma yanzu da ta samu sabon babban darakta Malam Ibrahim Isa, gwamnatin jihar Gombe ta himmatu wurin ganin an zamanantar da wannan tasha da kayan aiki na zamani, inda yanzu haka kafar labaran talabijin na jihar, wato GMC TV, ake kallon su ta na'urar nan na free to air receiver a turance. A yayin da ya kawo ziyarar gani da idon sai da ake gudanar da aikin sabunta da zamanantar da wannan tasha, Muhammadu Ado Tilde da ke zama kwamishinan yaɗa labaru al'adu na jihar ta Gombe ya bayyana farin cikinsa yadda ya ga ake gudanar da wannan aiki na zamanantar da wannan tasha da ya ce za ta yi gogayya da tsarorinta yanzu a faɗin jihar Gombe har ma da Najeriya kwata.
Dama haka muke tsammani tun da shi wannan sabon DG ya zo. Kafin ya zo ma ana ta magana yadda za a zo a gyara wannan wurin. Mai girma gwamna ce zai kawo DG, DG ya kawo, kuma gaskiya na ga kaya na zamani. To abu ne wanda da muke tsammani, alhamdulillah. Fatanmu shine wannan abu ya zama na kuma ya amfani al'umma duka, ya amfani jiha da ƙasa baki ɗaya.
Shi ma Malam Ibrahim Isa da ke zama babban daraktan wannan kafa ta GMC, wadda kuma tsohon ma'aikaci ne na sashen Hausa na BBC Hausa, ga abin da yake cewa akan ƙoƙarin da gwamnatin jihar ta Gombe take yi wurin ganin an zamanantar da tashar ta yi gogayya da tsarorinta na jihar Gombe da ma Najeriya rankatakaf.
Cikin ikon Allah, mai girma gwamna ya amince kuma ya yi duk abin da ya kamata ya yi dangane da ƙoƙarin da muke na zamanantar da wannan gidan. An ba da ɗaruruwan miliyoyin naira don yin wannan aiki, kuma duk abin da ake buƙata ya sauka, kama daga ɓangaren abin da ya shafi kayan talabijin da abin da ya shafi na rediyo, tun daga transmitter har zuwa ɗakin watsa shirye-shirye, babu abin da ba a tanadar ba. An samu wannan. Ɓangaren koyarwa na daga ciki, wato horar da ma'aikata, shi yasa muke da kwamfuta sama da guda 10 waɗanda su za a sadaukar da su ne kawai saboda wannan training ɗin. Akwai kuma wasu kwamfutocin daban-daban waɗanda duka aka sassaka an zamanantar da gidan.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta soki hukuncin babbar kotun tarayya da ke Abujar, wadda ta hana hukumar zaɓen ƙasar, wato INEC, baiwa hukumar zaɓen jihar Rivers rajistar wasu masu zaɓe a zaɓen ƙananan hukumomin jihar da aka gudanar. Yayin yanke hukuncin, tawagar alƙalan kotun ɗaukaka ƙarar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Onyekachi Otisi ta ce babbar kotun tarayya ba ta da hurumin sauraron ƙarar, saboda a cewar akaran sashe na 28 na dokar zaɓen ƙasar bai shafi zaɓukan da jihohi za su shirya ba. Alƙalan sun ce sashen na magana ne kawai kan zaɓukan tarayya da na gwamnoni da kuma na ƙananan hukumomin Abuja. Kotun ɗaukar ƙarar ta ce babbar kotun tarayya ta yi kuskuren hana jami'an tsaro shiga zaɓen domin samar da wato zaman lafiya a lokacin zaɓukan. Gabanin zaɓen ƙananan hukumomin jihar Rivers da aka yi, wato aka gabatar a ranar 5 ga watan Oktoba, babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukuncin hana hukumar zaɓe ta ƙasa INEC baiwa hukumar zaɓen jihar rajistar da ke ɗauke da sunayen masu zaɓe. Yayin yanke hukuncin, alkalin kotun mai shari'a Peter Lifu ya ce hukumar zaɓen Rivers Ta saba dokar bukatan ƙananan hukumomi saboda gaza wallafa sanarwar, wato saboda gaza wallafa sanarwar saka ranar zaɓen wata 3 kafin ranar zaɓen. To duka, duka kuma ƙarshen labaran cikin gidan kenan. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare. Tsohon ɗan majalisar dokokin jihar Florida Matt Gaetz ya janye daga zaɓin da shugaban Amurka mai jiran gado, wato Donald Trump, ya yi masa a matsayin ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnati. Wannan ya biyo bayan bincike da gwamnatin tarayyar ƙasar ta Amurka ke masa na badakalar jima'i. Sanarwar na zuwa ne kwana guda bayan ganawarsa da sanatoci a ƙoƙarinsu na samun goyon bayansu wajen tabbatar da shi, wato samun goyon bayansu wajen tabbatar da shi ya jagoranci ma'aikatar ta shari'a a ƙasar. Da yawa daga cikin mutanen da Trump ya zaɓa a majalisar ministocinsa da kuma ma shi kansa Trump ɗin, wato da yake a matsayin zababben shugaban ƙasar, na fuskantar zarge-zarge masu nasaba da lalata da mata. Wani alkali a birnin New York ya sami zababben shugaban da laifin cin zarafi da ɓata masa suna, inda daga ƙarshe ya umarce shi da ya biya matar E. Jean Carroll diyar dala miliyan 83. Hukumomin kula da ingancin wato magunguna a Afirka ta Kudu sun bayar da umarnin janye fitaccen maganin tazarar haihuwa, wato maganin tazarar haihuwan nan mai suna Yes Plus, bayan an samu kuskure wajen shirya ƙwayoyin maganin a cikin fakiti, wanda hakan ke nufin za a iya samun raguwar ƙarfin aikin maganin. Kamfanin hada maganin Bayer Limited ya ce wato mata da suke amfana da magungunan da aka fitar a ɗan tsakanin nan su daina kuma su je wajen likitoci domin neman shawarwari. Kuskuren jera ƙwayoyin maganin ya sa an samu fakiti mai ƙwayoyi 24 waɗanda ba sa yin aiki maimakon guda 24 masu aiki. Matsalar ta shafi wasu wato ƙayyadaddun fatiki ne waɗanda suke da lambar sana'antawa ta WEW96J, kuma za su daina aiki a Maris na shekarar 2026. Kamfanin Bayer ne ya janye maganin bayan tattaunawa da hukumar kula da ingancin, wato bayan tattaunawa da hukumar kula da ingancin kayan kiwon lafiya, inda kamfanin ya ce an gano musabbabin kuskuren kuma an magance matsalar. Shugaba Joe Biden na Amurka mai barin gado ya kira sammacin kama Firaministar Isra'ila da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta ba da da abin takaici. ICC ta ce ta bayar da samamin, wato ta bayar da sammacin Benjamin Netanyahu kan zargin aikata laifukan yaƙi a Gaza. Tuni 'yan siyasa a Isra'ila suka fara martani kan hukuncin, ciki har da tsohon firaministan ƙasar Naftali Bennett, wanda ya ce an gina ilahirin sammacin ne akan ƙarya. Ya ce wannan abin dariya ne kuma za su mai da martani, ba za su zuba ido haka nan a cuce su ba. Da wannan sammacin na kotun ICC, wato kotun duniya ta ƙasashe mambobin kotun, wato na da damar kamawa tare da tsare Mr. Netanyahu idan ya shiga ƙasashensu. Ƙasar Rasha ta yi amfani da ƙasar Ukraine a matsayin wani fage ko dandali na yin gwajin makamai, kamar da yadda shugaban Ukraine ɗin, wato Vladimir Zelensky, ya bayyana. Dukkanin wasu alamu da suka hada da gudu da nisan tafiya sun dace da makami mai linzami mai ratsa nahiyoyi, kamar da yadda ya faɗa dangane da wato harin da aka kai birnin Dnipro da ke gabashin wato ƙasar da safiyar Alhamis. Idan har an tabbatar da cewa harin na makami mai linzami ne, wato mai ratsa nahiyoyi, To wannan ne zai zamo hari irinsa na farko da aka kai da makamin da ake kira ICBM da ba a taɓa amfani da shi ba a duniya. Makamin mai linzami da ke tafiyar ratsa nahiyoyi kuma ICBM ko kuma wato ICBM na nufin makamai masu linzami da ke ratsa nahiyoyi ko kuma inter wato continental ballistic missile a turance kenan. Kuma kamar yadda sunan ya bayyana, makamai ne da ake kera su domin isar da bama-bamai zuwa wurare masu nisan zango. Kowanne daga cikin makaman na ɗauke da bama-bamai masu dama da za a iya aika su kai tsaye ba tare da an makala su a jikin makamin mai linzami ba, kuma su je duk wurin da aka nufi su kai hari. Makami mai linzami mai ratsa nahiyoyi ita ce makamin da ke tafiya mai nisan kilomita wato fiye da 5,500, inda wasu kuma suke tunanin takan ma iya wuce hakan. Wato a wani muhimmin lokaci ne wato wannan wani muhimmin lokaci ne ga dangantakar da ke tsakanin Sin da kuma ƙasar Brazil a tarihi. Ɓangarorin biyu sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyin haɗin gwiwa fiye da 30, kuma an buɗe sabon babin kyakkyawar dangantaka tsakanin ƙasashen biyu a shekaru 50 masu zuwa. Ziyarar aiki da shugaban ƙasar Sin wato Xi Jinping ya yi ranar Laraba a ƙasar Brazil ya jawo hankalin kafofin yada labarai na ƙasa da ƙasa sosai. A yayin tattaunawarsu a wannan rana, wato shugabannin ƙasashen biyu sun cimma daidaito kan ci gaban dangantakar da ke tsakanin ƙasashensu a nan gaba a matsayinsu na jagorori a tsakanin ƙasashe masu wato tasowa. Dangantakar da ke tsakanin Sin da kuma ƙasar Brazil ta riga ta zarce matsayin wadda ake yi a tsakanin wasu ƙasashe biyu, kuma tana taka rawa mai mahimmanci wajen kyautata harkokin mulkin duniya. Daga bayar da ra'ayin bai ɗaya a fannoni guda wato a fannoni guda shida tare da nufin inganta warware rikicin Ukraine a siyasance, zuwa yin kira da a tsagaita buɗe wuta tsakanin Falasɗinu da Isra'ila da aiwatar da shirin samar da ƙasashe biyu, ƙasashen Sin da Brazil duka suna bin ra'ayin ƙasa wato suna bin ra'ayin kasancewar ɓangarori da dama cikin al'ummar ƙasar wato cikin al'amuran ƙasa da wato ƙasa da ƙasa bisa gaskiya. Kana suna dagewa kan yin magana da tafiyar da harkokin wato harkokin cikin adalci. A wannan karon Sin da Brazil sun bayyana baki ɗaya cewa za ci gaba da yin haɗin gwiwa ta kud da kud a cikin tsare-tsare na ɓangarori da dama, wato kamar tsarin MDD da G20 da BRICS da dai sauransu, domin tunkarar ƙalubalen da suka shafi yunwa da fatara, rikice-rikicen yanki, sauyin yanayi da kuma tsaron yanar gizo da dai sauransu. To yanzu kuma ga labarin tattalin arziki. Sabuwar dokar sake wato fasalin haraji da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aika wa majalisar ƙasa domin amincewa a matsayin doka ta tare da ƙura tare da tare jijiyar wuya, musamman kan illar da ta yi wa muradun Arewa da al'ummarta ta hanyar fifita jihar Legas sama da ɗaukacin jihohi. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya da kuma ƙungiyar gwamnonin Arewa da jigogin siyasar Arewa da ƙungiyoyi masu zaman kansu tuni sun yi alawadai da dokar tare da kira ga majalisar ƙasa da ta yi watsi da shi. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta ce ɗaya daga cikin ƙudurorin dokar bai yi daidai da muradin al'ummar Arewa wato da wasu ɓangarori na ƙasa ba, don haka ta tsaya kan rashin amincewa da dokar. Waɗanda ke wato sahun gaba wajen cece kuce kan dokar da nuna rashin dacewarta a wannan lokacin sun bayyana cewar a wannan tsari da ake A kai na mulkin dimokuraɗiyya, kamata a jingine maganar dokar har sai zuwa gaba a lokaci mafi dacewa, wato a jira har sai lokacin da ya dace a aiwatar da ita. Kudin dokar wadda Shugaba Tinubu ya aika wa majalisa ta ƙunshi bangarori guda huɗu da suka tayar da hazo, waɗanda suka hada da dokar wato harajin Najeriya, dokar kafa hukumar kuɗaɗen shiga, daftarin kula da haraji da dokar da za ta bayar da damar kafa hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta haɗin gwiwa. Hotunan tauraron ɗan adam da aka samu sun nuna Rasha ta sayarwa Koriya ta Arewa da ɗanyen mai da ya kai wato kimanin ganga miliyan 1 tun cikin watan Maris da ya wuce. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Koriya ta Kudu, wato ta Arewa, ke aikawa Rasha makamai da sojoji a yaƙin da take yi da Ukraine. Masu bincike sun shafe wata 8 suna bibiyar yadda wato tankokin mai na Koriya ta Arewa ke zuruftu a yankin, wato a yankin da rijiyoyin man Rasha suke a yammacin ƙasar. Masu binciken na cibiyar Open Source mai mazauni a Birtaniya sun ce tankokin sun yi zirga-zirga sama da sau 40. A yau Juma'a ne gwamnatin ƙasar Japan za ta amince da wani shirin farfado da tattalin arzikin ƙasar wanda ya kai euro biliyan 120 wato da 36 da nufin bunƙasa ƙarfin sayayyar kayayyaki, kamar yadda Firaminista Shigeru Ishiba ya shaidawa kafafen yada labarai na cikin gida, ƙasa da wata ɗaya bayan ya rasa rinjaye a wato majalisar ƙasar. Wannan kunshin matakan wanda aka kiyasta ya kai yen biliyan wato 22,000, wanda daga baya majalisar za ta kada ƙuri'a a kai, an yi niyya ne don ƙarfafa ci gaban tattalin arziki mai ja baya, wato kuma kamata yi ta ya hada da tallafin makamashi, taimakon kai tsaye ga gidaje, wato taimakon kai tsaye ga gidaje masu ƙaramin ƙarfi da kuma daidaita haraji. To yanzu kuma ga labarin wasanni tare da Abdulbasit Haruna.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Fagen Wasanni. Shirin Fagen Wasanni, kamar yadda kuka sani har kullum, shiri da ke zuwa muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa. Shirin da ke sanar da ku duk wani abubuwan da ya kamata ku sani akan harkar wasanni. Kamar yadda kuka sani, a cikin shirin mukan karanto labaran da muka wayi gari da su, da ba sanar da ku yadda take kasancewa da gasar nan guda biyar da ake buga a yankin nahiyar Turai, wadda ta hada da English Premier League, gasar da ake buga a ƙasar Ingila, sai gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, da ma gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, sai gasar wato Ligue 1 ta ƙasar Faransa, da ma gasar nan da wasu iya magana kan yi wa lakabi da gasar in ba ka yi ba wuri, wato gasar nan ta Serie A da ake buga ƙasar Italiya. Duka wannan gasanni ne da muke ci gaba da sanar da ku yadda take kasancewa, yayin da wani lokacin mukan zakuro muku labarai da kuma sakamakon wasannin gasar mutanen gida Najeriya da ake ci gaba da bugawa, wanda aka fi san da NPFL, wato Nigeria Professional Football League. Muna ganin yadda gasar ke ci gaba da kayatar da masu kallo, yayin da ƙungiyoyin da ke samun nasara ke ci gaba da wato kasancewa cikin farin ciki, wanda kuwa ake musu lugudan kwallaye suna ci gaba da fama da ma neman mafita akan yadda za su ci gaba da kasancewa da ƙungiyar domin gujewa fadawa matakin nan na relegation. Da suka shafi kasuwar musayar 'yan wasa, wanda zan iya cewa wata ɗaya da kwanaki kaɗan ne suka rage a shiga wato a watan Janairu, wanda lokacin ne za a buɗe wato kasuwar musayar 'yan wasa, wanda hakan zai ƙara bai wasu ƙungiyoyi damar ƙara sabunta ƙungiyarsu da sababbin 'yan wasa. Kamar yadda muka sani, ƙungiyoyi da dama na nan suna jira 'yan wasa da dama ma da kwantaragin su zai kare a wannan lokacin, suna nan suna jira wanda suke bin kafa na wasu 'yan wasan da suke buƙata. Duka ana nan ana ci gaba da wato jira, wanda kamar yadda muka sani kuma a watan Janairu ne za a buga gasar nan ta wato a shekarar mai zuwa ne za a buga wato gasar nan ta African Cup of Nations, wanda a ƙasar Morocco za ta karɓi bakunci. Kamar yadda kuka sani, masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu fara da labarin da ya zo mana na farko a safiyar nan, wanda ke nuna mana cewa ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Manchester United na fatan sake ɗauko ɗan wasan tsakiyar Ingila mai shekara 24 Mai suna Angel Gomes a kyauta idan kwangilarsa ta kare da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Lille da ke buga gasar nan ta Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Kamar da kuka san da Angel Gomes tsohon dan wasa ne ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a shekarun da suka gabata ko kuma kwanakin da suka gabata, zan iya ce muku a wannan lokacin ya kasa wato yin abin da ƙungiyar ta Manchester United take so. Hakan ya sa aka siri shi a wannan lokacin, inda yanzu kuma gashi ya ci gaba da haskawa da nuna ƙoƙari a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille, wanda haka ya sa Manchester United take nuna cewa tana buƙatar matashin dan wasan wanda take ganin cewa yanzu yana da irin gudunmawar da zai bai wa ƙungiyar, musamman a ƙarƙashin sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United mai suna Ruben Amorim, wanda suka siyo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa nan ta Sporting CP da ke buga gasar nan ta ƙasar Portugal. Wannan labari kenan da ya shafi wato Angel Gomes da United ke ci gaba da zaurta. Hakanan kuma, kamar yadda muka ƙara samun labari, United din ta shirya fafata da Real Madrid a kan ƙoƙarin ɗauko ɗan wasan gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa nan ta Atalanta, ɗan asalin ƙasar Najeriya mai suna Ademola Lookman. Ƙungiyoyi da dama dai na shirin wato shiga zawarcin ɗan wasan mai shekara 27 a zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Kamar yadda kuka sani, Ademola Lookman da ya yi matuƙar haska musamman a duniyar ƙwallon ƙafa, wanda ya yi matuƙar ƙoƙari musamman a kakar da ta gabata na wato.
To, an gaida Abdulbasit Haruna da labarin wasanni. Duka-duka kuma a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin in yi salama da ku, ga maimaitawar kanun labaran. Kun ji cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da ƙudurin neman tsawaita wa'adin shugaban ƙasa. Taron makamashin hydrocarbon zai baya Najeriya damar samun ƙarin kuɗaɗen shiga. Ƙungiyar Shekarau ta yunƙuro domin dawo da mulkin Najeriya a arewacin ƙasar. Dokar harajin Tinubu zai illata arewacin Najeriya. Da ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewa Rasha ta sayarwa Koriya ta Arewa da ɗanyen mai har ganga miliyan 1. To, duka-duka kuma anan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wannan labarai suka zo muku, da kuma editan da ya taya ni tace labaran, Aliyu Muhammad Jarida, ni Rabiu Mahmud Kaura ke fatan za mu kwana lafiya, sai an jima.